Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Ba nan kuma wani al'amari ne mai kama da almara.
To.
Gwamnatin Kano ta gwamna Abba.
To fa.
Sarkin zungure-zungure.
To.
Ta ƙara ɗaukan makata za ta yi bari.
Subhanallahi.
Yanzu ta kafa kwamitin mutane tara da zai bincike yadda gwamnatin Ganduje ta sayar da kasuwar nama ta Abbatuwa da ke rukunin masana'antun Challawa.
To.
Kuma har da mutumin naka a ciki.
Abin nan ne na kunama da giwa.
Ya labarin kunama da giwa?
Eh, giwa ce ta taka kunamu.
Eh.
Suna ta kuka, sai ɗaya ta ce ku yi tsalle ku jefa ni kunnanta. Aka jefa kunama kunnen giwa.
Tofa.
Ta ruwan wuta a kunnen giwa.
Tofa.
Giwa ta ce wanda masifa ce wannan, ta ce ni ce nan kunama.
Tofa.
Duba tafin kafa ki, ni kika taka da ni da dangi na.
To.
Ta ce in haka ne zan dinga duba hanya, na yi babban kuskure.
Allah sarki.
Ta ce ni ban san da wani ƙaramin abu mai masifa haka ba. Eh, ta ce lallai girman ba girman ba. Ta ai kaga.
Eh.
Duk wanda ya ji wuya ya koka, ai wuya bincike ce.
Ban gane ba.
Ana binciken ka, kai ma sai ka binkita, ba duniya ba ce kowa da laifi.
Wato mutanen na almurawa ne to inda haka ne. Wato binciken nan da ake na naira biliyan 6 da miliyan 500 suke so su kaɗar da tunanin mutane.
To ai masu zaɓe a Kano ma sun ce su sun rasa abin da za su sake zaɓa nan gaba.
To ai kuma tun da an gane wayan nasa, ai wannan suna yaudara kai ne.
A to kaga ka shigo gari kana jama'a kar ku yarda da masu laifi, kuma ka zo ka ninka su laifi. Eh, Allah ka kiyaye gaba.
Allah sarki Baba Ganduje mijin gwaggo. To amma shi bai san an gane ba, Alhaji Garba.
A ya sani man, tunda kunama ta shiga kunnen giwa ai yanzu ta sani. To ai irin abin nan ne na gwari.
Ba ni labarin gwari.
Eh, gwari ce aka zo tana da ɗan kominta da take haure da mutane ruwa. Aka zo za a haura ruwa, aka shigo ta aka ce ga kaya can, ta ce da a zubo shi. Ga wasu ma sun kusa zuwa, ta ce ku tsaya su zo su shigo.
Tofa.
Su ma da kayansa, ta ce da a ɗora. Aka yi ta danna kaya. Sai da aka je tsakiyar ruwa ta ce ko dai a rage kayan nan ko a rage mutane. Ko kuma komi ya kule.
Tofa.
To kowa sai kuma ya kallaci kowa to.
Za ku ji cewa rikicin riko da ribar ra'ayi da alama ranar ta zo da ruwan rabo, domin lokacin da ake yaƙin caragin cacar baka na cewa shugaba Tinubu ya fiye yawo, sai ga shi yanzu haka zai dawo ya kawo wani abu da ba a saba ji da gani ba, domin ku hannun jarin dala biliyan 30 ya sabo daga ƙasar Brazil a gaban mai girma Sanata Barau wannan al'amari ya faru, kamar yadda Garba Kore ya zo da jawabi. A ziyarar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya zuwa ƙasar Brazil, ya buɗe wa Najeriya damar samun saka hannun jari dala biliyan 30, kamar yadda gwamna Uba Sani ya faɗa.
Gwamna Uba Sani shi yayi wannan rahoto, ka san suna can har shi Uba Sanin har shi Sanata Barau ko?
Eh, yanzu haka suna can Brazil.
Da shi kansa mai girma sifika na ƙasa.
Wato wannan tafiya Brazil dai zanzan.
Ai Brazil zanzan, za mu share ko mu sha siga. Eh, ka san yanzu abin da aka yarda za a zuba jarin dala biliyan 30 ko?
Alhaji Garba.
Eh?
Ba kuma irin abin nan ba ne a kau da mutane daga maganganu.
Na ce maka in dai ka ji alkhairi ka dinga cewa alhamdulillah, kana wa Allah godiya.
Akwai wani kowa daren kaka.
Kaga.
Eh.
Shi hadirin nan da na kaka da na farkon damuna da na Ogas na waye ne?
Hadari na ruwa ne.
Duk da Allah ne yake yin abunsa ko? Ita kuma damuna kanta ana yi ai tana yau bawa salama. Eh, kafin damuna ta faɗi sai an sanar da mu ga alama nan, ga alama nan, mai ɗan gyara ya gyara. Haka Allah yake yi.
Kana nufin ruwan tohon geza.
Haka Allah yake yi, Kabiru. Wannan alkhairi Allah ya tabbatar da shi ko?
A bari ya tabbata mana sai a yi maganan.
Yanzu da abin kunyar da aka yi a jihar Kano, an kashe naira biliyan 1 da wani abu akan ƙasashen waje su kawo tattalin a zuba jari. Da kar aka samu naira miliyan 120 na zuba jari ko?
Wannan ai wani tarangahunwa ne kai wannan tsarin.
To yanzu shugaban ƙasa ya je ya kai ziyara wannan gari mai albarka, kuma an ce gashi nan an yadda za a zuba wannan jari ta wannan ƙasa daga wannan ƙasa zuwa Najeriya. Ai Najeriya kullum gaba take ci, Kabiru.
Alhaji Garba.
Na'am.
Wai ita gwamnatin APC da alaba kuma samu za ta rayu?
Alaba ku mu samu to a kowane abu ma da alaba ku mu samu za mu rayu.
Ga arziki a gida, a tsaya a samar da tsaro a yi noma.
Ka saurara ka ji.
To.
Duniya gaba ɗaya alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce.
Gaskiya ne.
Sai da aka bai Annabi sannan muka samu. Dukkan mu alaba ku mu samu ne. Mene abun zafi a ciki?
Ai ana kallon Najeriya ta kai girman da yanzu sai dai a zo a nemi tallafi a gurinta.
Ta fi ko ina kenan.
An ce amma an da shugaba wanda ya iya sirdin.
Mu ma fa ana bamu ne muna bayarwa, kar ka ɗauka wai a tsugune muke. Tarayya tana yi ne ana mata ko?
Eh.
Mu gode wa shugaban ƙasa Tinubu, ko ba komai dai gashi nan rahoto ya bayyana ta bakin shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, ga kuma bidiyon su nan, ga hoton su nan, kowa ya gansu, mai girma Sanata Barau da shi mai girma Sifika sun tayi sun raka mai girma shugaban ƙasa, sun haɗa a can an yi kyakkyawar ziyara, an Ci gaba mai kyau, muna gode wa shugaban kasa.
Ba irin abin nan bane, yarinyar da aka yi auren dole da miji, aka tambayi miji ina mata, bayan ta tsere yace ta tafi unguwa, bayan kwana 2 aka ga shiru, yace wai a jira za a ganta.
To ko ba kuma ya rufa kansa asiri. Ka auri mace ta gudu, ya ka tara mutane kana matata ta gudu.
Kalaman nan ake kallo kuna yi domin kare kan zargin da ake muku cewa shugaban ƙasar ku ya fiye yawo.
To ai wannan abin da yake faruwa, Kabir, ba fa na zaune bai ga gari ba, na zaune ba zai samu komai ba.
A sai ya kunna a waya a nuna mai gani.
Da ya to wannan ya gama wadata kenan, ya cika gidansa, ya cika rumbunsa, to sai ya zaune ya ta gani a waya ko?
A ai ko baka da waya ka kalla a ta aboki.
Muna goyon bayan Tinubu da yake fita yake samo ta goma shi a wannan ƙasa. Ai da ba za a zuba jarin ba ma, hannun jarin. Da wa zai kai hannun jarinsa Najeriya?
An ce ya tsallake ya ban Najeriya, injin ƙasar na daɗa rushewa.
To injin Najeriya?
Haka aka ce.
Allah sarki, Allah ka tada injin Najeriya.
Yanzu in ta je hawa kawai sai aka ta biyo gangara ta dawo baya.
Najeriya kina shan shar gurin 'ya'yanki. Najeriya kina shan shar gurin 'ya'yanki, Allah ka shirya mana 'ya'yanmu.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka abin yake, Kabiru.
A nan kuma cewa aka gwamnatin Najeriya ta hana fitar da wasu amfanin gona daga Najeriya zuwa ƙasashen waje.
Kaga ko ba komai yau ta fi jiya, Kabiru. Kaga wannan gurin da kake magana. Gwamnati fa tana shigo da abinci, kuma yanzu ta yi doka kar a so mu fitar da abinci.
Amma ka san al'amarin ko menene?
Ka san dan me yasa ake haka?
Ai ba abinci aka ce ka a fidda shi ba.
Eh.
Wai ƙwallon kaɗanya.
A'a, ka daina gyara zance da Allah. Misali aka yi da ƙwallon kaɗanya.
Eh?
Ka daina gyara zance. Abin fanin gona aka ce, ma'adanai kuma. Duk wannan abin da ake fa saboda talaka ake wannan.
To amma ku dan me za ku shigo ba za ku yadda ku a fidda naku ba?
Yawa, saboda namu ya ishe mu, na waje kuma ya kare ya kara mana.
An ce fa ka so wa ɗan uwanka abin da kake so ma kanka.
Kaga kowanne ruwa teku yake tafiya ai ko?
A abin da ruwan rijiya.
Kowanne teku yake tafiya, ruwan rijiya ma daga teku yazo.
Yanzu da ruwan rijiya gidanka na tafiya teku, ai da tuni ka bar gidanka.
Ai duk ruwan duniya an yi kasa ta shanye teku yake koma, Kabiru.
Eh, sai ya tashi sama a hadari a ƙara yin sako shi ƙasa.
Ya koma hadiri a sake ninka ruwa. Za ka ga teku ta fi ko ina ruwa.
Na baba, na baba.
Haka yake, Kabiru.
To a nan jam'iyyar PDP cewa aka yi ta kuskure da ta tsayar da Atiku Abubakar takara a zaɓen da ya gudana, in ji Sanata Abba Mora Jigo a jam'iyyar.
To shi wannan zance da mai ika ma kenan.
A kai za aka ce a tambaya.
A'a, ni ai ba da amsa, sai in ce to Allah ya sauwaƙe.
Ka ji ma wai an tsaye da mutum takara duk da irin kuɗin da ya lafta bai ci ba, da yanda ya kashe kuɗi a kotu, maimakon a masa jaje an bi shi da sanda.
To ai irin abin nan ne na gwari.
Ba ni labarin gwari.
Eh, gwari ce aka zo tana da ɗan kominta da take haure da mutane ruwa. Aka zo za a haura ruwa, aka shigo ta aka ce ga kaya can, ta ce da a zubo shi. Ga wasu ma sun kusa zuwa, ta ce ku tsaya su zo su shigo.
Tofa.
Su ma da kayansa, ta ce da a ɗora. Aka yi ta danna kaya. Sai da aka je tsakiyar ruwa ta ce ko dai a rage kayan nan ko a rage mutane. Ko kuma komi ya kule.
Tofa.
To kowa sai kuma ya kallaci kowa to
Rikita ta rikita, mace ta kada miji kenan.
Eh, to kaga kwari ta cutar da fasinja ko?
To ya aka kare da kayan?
Ai ni ya aka yi gaba ɗaya da kaya da masu kaya.
Da kaya da mai kaya da ita kanta gwari.
To garin burin duniya dama ake cin zakau ai.
To.
Ai duk mai son duniya ita take ganin bayan sa, Kabiru.
Wato haɗama ma ba ta da amfani in na fuskanci wannan labari.
Me ya amfaninta? Me ya amfaninta? Yanzu wannan maganar ai abin da yi kama da haka ne. To kaga yanzu mu kullum abin da muke faɗa ai kowa ya gode in ni'ima ta zo ko?
Wato ya gudu ya basu ake bin shi ɗan biki.
Yawwa, tunda ya tattare kayansa, wai shine abin da ake kira fargar daji.
To a nan kuma magana ce ban sani ba ko kana da tafiyar ɗaki. Sanata Barau zai yi auren 'yan gata a Kano, aure ɗan gaske ba ɗan jam'iyya ba, duk mai muradi za a mai aure.
To.
Mutane ɗaruruwa, na ce Allah sa da ni da kai muna cikin wannan jirgi.
A'a, ba ma ciki, dan ni huɗu ne.
Hudu ne.
Kai ka iya shiga.
A to ina jin zaka nemi ko ɗan mai unguwa ne domin ka yi kwarkwara, Alhaji Garba.
A kwarkwara ma ni a ƙyale ta, ka haɗa duk gaba ɗaya da kwarkwara ta da taka da ka haɗa.
Eh.
Eh, amma shi Barau in yi wannan kai Barau sarkin aiki. Allah sarki Sanata Barau. Wallahi in yana wani abin na kallace sai in je yana wato sai in ga ina ma dai Allah zai sa shikenan dai irin abin nan dai fata.
Kawai abin magana eh.
Eh, fata na gari kurum.
Sama da mutum 400 kuma aure ne ba aure irin na Kwankwasiya ba.
A'a, duk aure aure ne ai, kai dai aure da ingancinsa da alkhairinsa da ni'imarsa.
To ai su auren Kwankwasiya ba za a yi wa kowa ba sai ɗan jam'iyya.
A'a, to ai su auren su ma ba nan ne matsala ba, babu gara.
Eh, ban gane ba.
Eh, aure ba gara ya ta ƙarin wahala a gida ne.
Ai ku aure ba gara, ai ku gara zai gararan ba a gari.
A nan gara zai gararan ba a gari.
Eh.
Eh, Allah ka sauwaƙe.
Aka ce za a tantance su domin a yi aure mai lafiya, sannan a ba su jari mai ƙarfi da su riƙe kansu.
To ka ji aure haɗe da gara, aure wannan Allah ba da iko, Kabiru.
Wato da Allah menene sirrin Sanata Barau ne shi kullum kafin a gama labarin wannan alheri sai ka ji wani ya diro?
Eh, shi wakili ne, Allah ne ya ce ga nan ya taimako.
Shi wa baya so ya tara, Alhaji Garba.
To mai tsoron talauci ya yi wannan?
Ina.
A imani abin shiga aljanna. A lahira yake so itarar.
Alhaji Garba, kafi ni kusa da shi, ni dai ina kamun kafa a bani dan kwala dan kwala guda biyu.
Ka nemo nagari, ai ba shi zai nemo maka ba. Ni da ina da ragowa ma mai yawan shekaru za a bani. A to ai sun fi tausayi.
To Alhaji Garba, wannan aure dai Allah tabbatar da alheri.
Amin, Kabiru.
A nan kuma Malam Dukko ya baro jinyar da yake yi domin sake zuwa ya tunkari harkokin tsaro, har ma mun hango shi a inda matsala ta faru.
Duk kuraɗa ka san an samu ɗan ta'addanci shekaran jiya ne a wani masallaci ko?
Eh, Abubakar Badarji kamshe turo ce a gaya maka.
Abubakar Jikanshi, muna jinjina da wannan rahoto. Abin da yake faruwa kenan. To shi yanzu yau ya ɗebi mutanensa da motoci masu silke. Shi kansa na ga wani silke i duk kuraɗa ka fito daga jiya, mutanen banza kun shiga uku.
Subhanallahi.
Eh, ai duk kwaraɗa namiji ne, Kabiru.
Allah sarki, har tausayi ke ba Alhaji Garba.
Wallahi abin tausayi ne, amma duk mai irin wannan wata rana ba abin tausayi ba ne, Allah zai ji kansa.
Waya dan tsaya ma a huta a ji daɗin kujerar mulki tumbus lubus, shi ya ƙi ya zauna.
To banda duk kwaraɗa waye yana gwamna yana kuka?
Allah sarki.
Imani abin shiga aljanna, sannu duk kwaraɗa.
To yana ban tausayi, Alhaji Garba.
Ai abin tausayi ne duk mai rai, sai dai ba shi da hankali.
Maimakon ya ringa harɗewa a kujera yana karanta jarida ana ba shi labari, gefe ga jajayen zakaru jas suya an yi banɗasassun su an zuba a faranti yaƙi.
To ka gina gida gefe ya kama da wuta, mai zaka yi a tsakiya?
Eh.
Ai dole ka fito kai ihun a kawo ruwa.
Na baba, na baba.
Kashe gobara duk kwaraɗa, kashe gobara.
To a nan kuma wani al'amari ne mai kama da almara.
To.
Gwamnatin Kano ta gwamna Abba.
To fa.
Sarkin zungure-zungure.
To.
Ta ƙara ɗaukan makata za ta yi bari.
Subhanallahi.
Yanzu ta kafa kwamitin mutane tara da zai bincike yadda gwamnatin Ganduje ta sayar da kasuwar nama ta Abbatuwa da ke rukunin masana'antun Challawa.
To.
Kuma har da mutumin naka a ciki.
Abin nan ne na kunama da giwa.
Ya labarin kunama da giwa?
Eh, giwa ce ta taka kunamu.
Eh.
Suna ta kuka, sai ɗaya ta ce ku yi tsalle ku jefa ni kunnanta. Aka jefa kunama kunnen giwa.
Tofa.
Ta ruwan wuta a kunnen giwa.
Tofa.
Giwa ta ce wanda masifa ce wannan, ta ce ni ce nan kunama.
Tofa.
Duba tafin kafa ki, ni kika taka da ni da dangi na.
To.
Ta ce in haka ne zan dinga duba hanya, na yi babban kuskure.
Allah sarki.
Ta ce ni ban san da wani ƙaramin abu mai masifa haka ba. Eh, ta ce lallai girman mu girman ba ta ai kaga.
Eh.
Duk wanda ya ji wuya ya koka, ai wuya bincike ce.
Ban gane ba.
Ana binciken ka, kai ma sai ka binkita, ba duniya ba ce kowa da laifi.
Wato mutanen na almurawa ne to inda haka ne.
Ba almurawa ba ne, baka ga mutanen Zariya suna ta biki ba, an ce har suna fati.
Akan me?
Sun wa kanawa baki.
To.
Eh, ko aka kama su ya gan shi da kayan wani. Ya je ajiye min kayana. Yanzu ba Kano ya tozarta, Allah ka kiyaye gaba.
Wato binciken nan da ake na naira biliyan 6 da miliyan 500 suke so su kaɗar da tunanin mutane.
To ai masu zaɓe a Kano ma sun ce su sun rasa abin da za su sake zaɓa nan gaba.
To ai kuma tun da an gane wayan nasa, ai wannan suna yaudara kai ne.
A to kaga ka shigo gari kana jama'a kar ku yarda da masu laifi, kuma ka zo ka ninka su laifi? Eh, Allah ka kiyaye gaba.
Allah sarki, Baba Ganduje mijin gwaggo.
Ai alhaki kwaikwayo.
To fa, to amma shi bai san an gane ba, Alhaji Garba.
A ya sani man, tunda kunama ta shiga kunnen giwa ai yanzu ta sani.
To. To da me za a rufe mana?
To muna ƙara kira ga al'ummar Najeriya a ci gaba da gwamnati addu'a akan tsaro. Shugabanninmu na tsaro, yanzu abin da ya fi damun Najeriya matsalar tsaro.
Na'am.
Muna ƙara roƙon mutane masu addu'a, masallatai da gidajen abubuwa na taro, a daga addu'a akan ƙasa.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀